الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, halittin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam, da jikan manyan magabata nesa da kusa, waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu da imani. Allah kai rahama kaburburan su ya sa sun huta. Muna addu'a jagororinmu da suke mana jagorancin wannan aiki na ci gaban musulunci, bisa jagorancin shugaban majalisar malamai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa, a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a Sheikh Dalha Abubakar Abdullahi, shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi da dukkan mataimaka, shugaban agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da dukkan mataimaka, da dukkan masu taimakon wannan addini a majalisun nan, a matakai na jihohi da ƙananan hukumomi. Mu da muke haɗuwa a wannan masallaci muke nazarin waɗannan littattafai, Allah ya sa mu yi aiki da abin da muke karantawa, abin da ba mu fahimta ba Allah ya fahimtar da mu. Yau muna 1 ga wata ko? 1 ga watan Zulhijja 1446 bayan hijira, daidai da 28 ga watan 5 2025, kamar da ake kaddar haihuwar Nabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah, kamar yadda malamai suke ta bayanai na falala ta waɗannan kwanaki tun daga ranar 1 ga wata, 2 ga wata, har 10 ga wata, akwai falala. Allah subhanahu wata'ala ya rantse da waɗannan kwanaki saboda muhimmancinsu, inda ya yi bayani a cikin Suratul Fajr. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr wash shaf'i wal watr wal layli idha yasr. Wannan rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala yayi da alfijir na kowace rana da kuma darare 10 na watan Zulhijja. Malamai suna bayanin cewa cikinsu akwai ayyuka muhimmai da suke faruwa. Daga ciki akwai harama da aikin hajji. Ranar 8 ga wata a ɗau harama a tafi Mina a kwana, bayan nan washe gari a tafi Arafa a yi ta addu'o'i, daga nan a tafi Muzdalifa ana azkar, ana takbiri, ana tahlili, ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ana ta yi, aje a jefi jamarat, Jamratul Aqaba, sannan a wuce dawafi da sa'i, sannan in an gama a yi aski ko saisaye, a sauke harami, sannan a sake dawowa Mina a kwana. Waɗannan kwanaki ayyukan da alhazai suke yi na aikin Allah subhanahu wata'ala da girmama shi da roƙon gafara da roƙon rahama. To haka kuma mu a nan muna ta yin waɗannan ayyuka waɗanda shari'a ta ce mu yi a cikin waɗannan kwanaki 10, ga kyaututtuka da tasbihi, takbiri, tahmidi, tahlili, ai ta yi.
A waɗannan kwanaki. Sannan ranar Arfa mu yi azumi. Wannan duka yana cikin waɗannan kwanaki. Mu yi azumi, can suna hadaya, suna jifan jamarat, mu kuma muna nan muna azumi. Washe gari kuma wato mu yi lahiya a lokacin da su suna lahiya, su suna hadaya, mu muna lahiya a nan. Suna jifan jamarat, ko ba haka ba? Mu kuma muna lahiya, su suna hadaya. To waɗannan abubuwa aka tattara su, aka tattara su, kace waɗannan kwanaki ko darare sun fi kowaɗanne darare a cikin dararen da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, sai dai daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Muna fata Allah ya ba mu ikon raya waɗannan kwanaki da ayyukan ibada, Allah kuma ya karɓi ibadunmu da taimakon juna da sadakoki da kyaututtuka, sada zumunci. Idan akwai ‘yan uwanka da ka daɗe baka ziyarce su ba, ka tafi ka ziyarce su, ba sai za ka kai musu rago ba, ko da ba rago, ka je ka gaishe su, a sada zumunci. Idan tafiya ta gagara, ga waya, a yi bayani, a ji daɗi da sauransu. Allah taimake mu. Muna babin jami'ul aqli, hukunce-hukunce na diya daban-daban a wannan babi. Mun yi karatu da yawa irin na jefa mutum a rijiya ko ɗaura dabba mai mugunta. Mun yi wannan duka, wanda ya ja wani daga cikin rijiya ya ja shi. In mun yi wannan bayanan ko ba mu yi ba? To za mu ci gaba insha Allah. Qala malikun wal amru indana fi ma usiba min al baha'im anna ala man asaba minha shay'an qadra ma naqasa min thamaniha. Na'am. Bahimatul an'am, dabbobin ni'ima ko dabbobi na amfani na hawa irin su jakai, raƙuma, alfadarai da yake ba ci ake ba, sai dai a hau ko a ɗora kaya da sauransu. To wanda ya yi wa dabbar wani wani abu, wato ta samu naƙasu, to zai biya ƙimar naƙasun da ta samu, zai biya ƙimar naƙasun da ta samu. Ina fata muna tare. Malamai suka ce idan jaki ko alfadari ko doki ne, jaki, alfadari, doki da ba a ci, sai ka rage masa wani ƙima kaman ido, misali ka tsira idon alfadarin wani ko jakin wani ko dokin wani, to shi za ka biya rubu'in diya ne, rubu'in diyar raƙumin, sorry, jakin ko alfadarin, ƙimarsa za a ce zai kai nawa? Zai kai 400,000, to za ka biya 100,000. Saboda me? Saboda shi ba ci ake ba, balle a ce idan ka tsire idon akuyar mahauci ko saniyarsa da zai yanka ko raƙuminsa da zai soke a lokacin, sai ka tsire idonsu. Muna tare? To a nan abin da za a yi ba irin wancan na abin da ba a ci rubu'i ba.
Sai a ce tun da dama yankawa yake yi, kuma dama dai ga mai yanka a kusa, nawa ne ƙimar ido? Nawa ake sai da ido in an yanka dabba? Abin da ake sai da ido shi zai biya, don dama ta yanka ce kuma yanka ta. Saboda haka ya ce maka wato abin me shatul jazzar, shatul jazzar au qassab, da qassab da jazzar duka mai yanka nama ya sayar. Ina fata an gane wannan. Ya sha babban da wancan rubu'i. Wannan kuma za a ce nawa ake sai da ido in an yanka. Muna tare? Wannan shine abin da malamai suka yi bayani. Ita dabba ko waccan da aka ce ai za a biya rubu'i domin tana da ai garot, yawanci aikinta ne zai iya raguwa saboda idon, ganin idon misali. Saboda haka ba za a kasa hawanta ba don ba ta da ido ɗaya, ba za a kasa ɗora mata kaya ba don ba ta da ido ɗaya, amma an rage mata ƙimarta. Yayi? قال مالك رحمه الله في الرجل يكون عليه القتل فيصيب حدا من الحدود أنه لا يؤخذ به، وذلك أن القتل يأتي على ذلك كله. Idan mutum dama wani haddi ya wajaba a kansa, dama za a yanke masa hukunci na bulala 100 ko 80, sai ya aikata abin da za a kashe shi. To in an zo ba za a ce a kamo shi a yi bulala 80 ko 100 sannan a kashe ba. Sai ya ce maka inna annal qatla ya'ti ala zalika kullihi, ai kisan ya zo da komai. Wanda ake maganan kashe shi, wa ake maganan bulala ta shiga cikin kisa. Kuna ji jama'a? Illa alfiriyata, inda ba za a yadda ba sai ga wanda yayi kazafi ma wani. Firya, kazafi. Idan mutum ya kazafi ma wani, fa innaha tathbutu ala man aqilat lahu. To idan fa mutum ya ce wane yayi zina misali, ka san shari'a ta ce sai ka kawo shaidu huɗu. To mutum ya kasa kawo shaidu huɗu, ko ba haka ba? Kaga a nan yayi kasafi ko? Za a yi masa hukunci na me? Bulala 80. To idan aka bar shi saboda za a kashe shi, don bayan ya yi firya ɗin ƙazafin kuma ya je ya kashe wani da gangan, kuma kashe shi za a yi. To a nan za a je a yi masa bulala 80 ɗin sannan a kashe shi. Saboda me? Ya ce za a riƙa cewa yuqalu lahu ma laka lam tajlid man iftara alaik. Mutane su riƙa cewa kai ya baka je ko baka yi bulala ga wanda yayi maka kazafi ba, ashe gaskiya ma ya faɗa in ka bar shi. Wato idan ka bar shi baka ce, idan misali wanda aka ce yayi zina sai ya rabu da shi tunda ya yi hukunci, ya yi abin da za a kashe shi, To ai mutane za su riƙa cewa da aka yayi zinan nan watakila gaskiya ne, shi yasa ma bai damu ba. Shi kuma bai damu ba don ya ga za a kashe mutumin. To sai to in yana so ya hana mutane magana a kansa, to ya sa a yi masa bulala, sannan sai a kashe shi. Yuqalu lahu: ma laka lam tujlad man iftara alaik? Lam tujlid, me yasa baka yi bulala ga wanda yayi kazafi gare ka ba? Ma'ana baka nemi haƙƙinka na a yi masa bulala ba, ba kai ne mai masa ba dama. Allah sa kuna tare da ni. Lam tajlid ba. To shikenan, tajlid, dan me baka yi bulala ga wanda ya maka kazafi ba? Ma'ana baka nemi haƙƙinka an yi masa bulala ba. Ashe jama'a za su riƙa cewa ma da gaske yake yi, kai zina. Wannan shine dalili da yasa aka ce sai dai firya kawai. Amma dan mutum ya yi wa wani mutum laifin da ya kai a yi masa bulala, ko ya sha giya misali, ko da ya sha giya sai ya kashe wani, to ba za a zo a ce a yi masa bulalar giya sannan a kashe shi ba. Ko ya yi zina bai taɓa aure ba, za a masa bulala 100, kafin nan kuma sai ya kashe wani, to ba za a kamo shi a ce a yi masa bulala 100 sannan kuma a kashe shi ba. Firya ita bambancinta da sauran, za a riƙa ganin mutum da abin da wane ya ce ya yi. Saboda haka in aka kamo shi aka yi masa hukunci, duk duniya za ta ji labari.
Firya akan wani ne.
A da a'a, ya dama akan wani mana. Kana ganewa ko ba ganewa? Ya yi wa wani kazafi, ya ce wane ya yi zina da a kai ne ka gane. Shi da ya ce dan baya bai gane ba.
Firya wani ya yi wa, shi yasa za a masa kansa. Wancan kuma kansa yi wa. Sun haɗu kashi biyu a kan kansa.
Ba gane ba. Ya yi wa wani kazafi. Ai wanda aka yi wa kazafi shine mai haƙƙi ko? Shi wannan da ya yi kazafin nan kuma ya kashe wani, ba haddi biyu a kansa ba? To sai an yi su duka. Me yasa za a yi su duka? Saboda a kuɓutar da wanda aka yi wa kazafin. Ƙarya ake masa, bai yi zina ba. Da an bar shi an ce a kashe shi kawai, to shi wannan da aka yi wa kazafi ai ba a fitar masa haƙƙinsa ba. Ko ba gane ba? To shi fa'ara an yujlada al-maqtulu al-hadda. Ina ga ya kamata a ganina a yi wa wanda za a kashe nan bulala ta haddi min qabl an yuqtala, kafin a kashe shi, thumma yuqtal, sannan a kashe shi. Wala ara an yuqada minhu fi shay'in min al-jirah. Amma idan yayi wa wani rauni, ko ya karya wani, ko ya ji ciwo ma wani, kuma ya zo ya yi laifin da za a kashe shi, to ba na ganin a rama rauni sannan a kashe shi. Wannan babu wannan, tunda za a kashe shi ba magana a rama rauni a jikinsa kuma, kama a jikin ya taɓa jikin ɗan adam, ya yi ko bai yi ba? Illal qatla, ko ba haka ba? Sai dai kisan kai kawai. Li'anna al-qatla ya'ti ala dhalika kullihi. Abinda za a yi masa kawai shine kisa, don kisa ya zo da dukkan komai. Wa qala Malikun: al'amru indana anna al-qatila idha wujida bayna dhahranay qaumin fi qaryatin aw ghayriha. Idan aka samu mutum a mace a kwance a tsakanin wasu al'umma a wani ƙauye ko kuma wani ƙauye ko birni, ko karkara. Lam yu'khadh bihi aqrabu an-nasi ilayhi daran aw makana. Ba za a kama mafi kusan gida ko mafi kusan wurin zama da inda aka kashe mutumin a ce shi ya kashe shi ba. Ai ba gani ba, mutum aka samu a mace. An samu mutum a mace a ƙofar gidan wane, ko an samu mutum a mace a ƙofar kantin wane, shin za a kamo shi a ce shi ya kashe shi? Aka ce ba za a yi wannan ba, amma ga yadda za a yi. Wa zalika annahu yuqtalu al-qatilu thumma yulqa ala babi qaumin liyalakhu bihi. Wato a kama mutum, sau da yawa akan kashe mai abun kisa a jefar da shi a ƙofar gidan wani. Don me? Don su jefa laifin ga wancan mai gidan. A kashe mutum a wata anguwa, a kai shi wata anguwa a jefar. Saboda me? Saboda kar a ɗauka cewa mutanen anguwan ne suka kashe shi. Liyulabbihu talɗih. Asalin talɗih mulka. Ka san mulka? Mulka na Hausa. Wa ya san mulka da Hausa? Shafa dukkan jiki da mai. A mulkewa. Mulkewa ɗin ai ba suna ba, masdari ba ne. Mulka. Mulkewa. Ai shi ɗin ban faɗa ba ya gano. Allah haka ne. Falaisa yu'akhadhu ahadun bi mithli zalika. Ba za a kama mutum da irin wannan laifi ba, don sau da yawa ana yin haka don a ɗaura laifi ga wanda ba shi ne mai laifin ba. To shi wannan mutumi da aka samu a mace a ƙofar gidan wane, ba za a tuhumi wanan ba, sai dai in an tuhuma ma an gano gaskiya, amma dai ba za kai tsaye a ɗora masa laifi babu. Kuma shi wannan da aka kashe ɗin, fadamuhu hadarun, jininsa banza. Wata kunu qasamatu in wujida lawthu, a nan ne fa in an samu lawth sai a yi rantsuwa 50, in an samu alama da za ta ce watakila shi ya kashe shi. To nan kamar me, an ji karar bindiga a lokacin da aka kashe wannan mutumin, kuma duk anguwar ba mai bindiga sai wane. Da aka samu wane a ƙofar gidansa a mace. Ina fata ana ganewa. Kuma aka zo aka ga kisan da aka yi masa da bindiga aka yi masa, bindigar kuma harsashinta irin na wane. Haka aka har yanzu dai babu tabbas cewa shi ya kashe shi, amma akwai alama. To in kana so ka ce shi ya kashe shi, kai ɗan uwan wanda aka kashe, sai ka je ka rantse sau 50 cewa wane ne ya kashe shi. Ina fata an gane, shi ne ƙasama. Yayi? Qala Malikun fi jama'atin minan nasi iqtatalu fankashafu. Mutumin da cikin jama'a suka yi kashe-kashe, iqtatalu, kashe-kashe, fankashafu, suka ruguje, fankashafu fanhazamu, suka kashe juna, suka ruguje duka. Wa bainahum qatilun aw jarihun la yudra man fa'ala dhalika bih. Da aka gama, aka zo cikin su, sai aka samu akwai macacce, akwai mai rauni, ba a san waye musu ba.
Ba san waye musu ba. Fa inna ahsana ma sumi'a fi dhalika anna alaihi al-aql. Mafi kyan abin da aka ji ga malaman sunna, anna alaihi al-aql. Alaihi a nan ala bi ma'ana fi. Ku rubuta wannan, yana da muhimmanci, ba zai fassaru ba da wannan alaihin. Na ji bi ma'ana fihi al-aql, a cikin wannan hukunci akwai biyan diya. In ka ce alaihi al-aqlu, to za a ɗora masa ya biya diya shi ɗin ne? To ala ba ma'anarta da ka sani ba. Kun gane ko ba gane ba? Wa anna ala aqlihi ala alqawmi alladhina naza'uhu, lalle akan waɗanda suka yi jayayya da shi ne za a biya wato wannan diyar. Wa in kana lil jarihu aw al qatilu min ghairi al fariqayn fa aqluhu ala al fariqayn jami'an. Idan ɓangare biyu suka yi faɗan, aka kashe wasu mutane ba daga ɓangaren ba, daga wasu mutane ‘yan ba ruwansu, ba sa tare da waɗancan, ba sa tare da waɗancan, waɗancan kuma suka yi faɗa tsakaninsu, ko rabuya ya zo ne ko wucewa ya zo, baya ciki, baya goyon bayan kowa, sai aka kashe shi. To su ɓangare biyun ne hukuma za ta tilasta su biya diyar waɗanda aka kashe. Kamar masu labiyar faɗa, kamar masu kaiwa taimako ga waɗanda aka jima ciwo a yaƙi da sauransu, su ba sa cikin waɗancan, ba sa cikin waɗancan. To duk abin da aka yi musu, su ɓangare biyun ne za a tilasta su biya. Yayi ma ja'a fil ghila was sihr, wanda ya zo a cikin maganan kisan ghila da kuma sihiri. Ghila mun yi bayani a baya, kisan kai na yaudara, mutumin da ka yadda da shi ya zo cikin hikima da wayo ya kawo abin da zai kashe mutum. Mun karanta da ku cewa ba a yafewa, sai dai kun manta. Saboda haka qatlul ghila ba a yafiya a kansa. Wasihir, haka sihiri, kamar yadda muka sani, sihiri yana cikin manya-manyan kaba'ir da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware guda bakwai manya-manyan zunubai waɗanda girmansu ya kai girma. Ya ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Qalu ya rasulullah wa ma hun? Su ne al-mubiqat? Qal ash-shirku billahi, ash-shirku billahi, inna ash-shirka la zulmun azim. Da ya fi ambaci shirka sai ce wa sihir, ko ba haka ba? Wa sihir, da sihiri shine namba ta biyu. Daga shirka sai sihiri. Tab, tsafi ba shine sihirin, tsafi da Hausa, ƙungiyar 'yan tsafi, ƙungiyar 'yan asiri, a yanki kan mutum a sayar, za a yi tsafi. Abun bakin ciki, wani ya ba mu labari, har manomi ma yana tsafi da ƙashin mutum, wai ya je kabari ya toni kabari ya samu ƙashi na kabari da tsokar ta zagonye. Kasan zagonyewa ko? Ya ciro ƙashin Ya je ya daka, to ya ƙona ko? To ya ƙona wai, sai ya daka, sai ya gauraya da irin da zai shuka. Wai gonar za ta yi kyau, kuma bai sa taki ba. Ai ya samu matsala. Ai in ba sa a yi ba, duniya da lahira masifa. Don a domin inda ya sa taki a gona, dama shuka taki take so. Wallahi wani yake ba mu labarin nan a fili fa, ba wai wani wai wai ba. Hauka kai da ga wuyar noma, ga sihiri, ga tsafi, ga musiba. Allah ya sauke. To tsafi ana nan ana yin sa daban-daban, koyan tsafi, koyar da tsafi duk kafirci. Kuma shi ma tsafi ba a yafe wa mai tsafi, ko ya tuba kashe shi ake, ko ya tuba.
Malam, ya tuba kenan, Allah ya yafe masa.
A'a, dama shi haddi, idan mutum aka yi masa haddi a duniya, su alhududu jawabir walaysat zawajir. Fahimtar Ahlus sunna, haddi in aka yi wa mutum yayi laifi a matsayinsa na musulmi, in kai kaza a yi maka kaza, in aka yi masa, to kamar mutum ne ya karye aka ɗora shi, ma'ana an masa kafarar laifin kenan, inda Allah ya ga dama zai sa shi, amma wannan laifin da ya yi har aka yi masa haddi, to an shafe shi. Shi ne ma'anan jawabir. Mu'tazila suke cewa alhududu zawajir, haddi tsawa ne, babban azaba sai a lahira. Wai ko an kashe mutum in yayi abin kisa, to an yi so mun taɓi ne, babbar sai a lahira. Wannan kuma ba fahimta ce mai kyau ba, ba ta Ahlus sunna ba. To saboda haka da hila da sihir sai malam ya hada su a nan, saboda laifuka ne waɗanda suke manya-manyan gaske. Allah ya sauke. To haddathani Yahya an Malik an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyab anna Umar ibn al-Khattab qatala nafran khamsatan aw sab'atan bi rajulin wahidin, qataluhu qatla ghilatin. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya bi umarni an kashe mutane biyar ko bakwai bi rajulin wahidin, saboda sun kashe mutum ɗaya. Ina fata muna tare. Qataluhu qatla ghilatin, don sun kashe shi kashin gila, kashin yaudara. Wa qala Umar radiyallahu anhu: law tamala alaihi ahlu Sana'a laqataltuhum jami'a. Yace idan da mutanen Sana'a, headquarter Yaman har yau, sun yi ittifaki, tamala'a, sun yi ittifaki akan kashe shi dukansu, da na kashe su gaba ɗaya. Kuma an ce sanadin wannan, kamar yadda malam ya kawo a nan, ya ce haza mukhtasarun min atharin, wannan takaitaccen bayani ne na wani athari, wasalahu Ibn Wahab, wanda Ibn Wahab ya sadar da shi, an tariqihi ko an tariqati Qasim, na an tariqihi Qasim ibn Asbagh wa Tahawi wal Baihaqi. Qala Ibn Wahab: haddathani Jurair ibn Hazim anna al-Mughira ibn Hakim as-San'ani, mutumin Sana'a, fi hadithihi, a cikin hadisinsa, an abihi anna imra'atan bi Sana'a, wata mata a capital na Yaman, ghaba anha zawjuha, mijinta yayi tafiya ya barta, wata raka fi hijriha ibnan lahu, ya bar ɗansa tare da ita, min ghairiha, ɗan da ba ita ta haife shi ba, gulaman, ɗan yaro ƙarami, yuqalu lahu Usayl.
Fattakhadhat almar'atu ba'da zawjiha khalilan, sai matar ta nemo aboki, abokin zama bayan mijinta ya tafi. Kuna ji? Faqalat lahu, sai ta cewa shi wannan abokin zaman da ta nemo, inna hadha al-ghulama yufdihuna faqtulhu, wannan yaron zai fallasa mu, zai kunyata mu, ka kashe shi. Fa aba, sai ya ki kashe shi. Famtana'at minhu, sai ta ki yarda da ita, sai ya kashe yaron tukun. Fa bawaha, sai yayi biyayya gare ta, ya kashe yaro. Fa jama'a ala qatl al-ghulami ar-rajulu wa rajulun akharu wal mar'atu wa khadimuha. Waɗannan mutane suka haɗu akan kashe yaron. Ar-rajulu, shi wannan mutumi da ta nemo, wa rajulun akhar, da wani mutum daban, wal mar'atu, da matar, wa khadimuha, da yaron gidanta. Faqataluhu, sai suka kashe shi. Kuna ji? Thumma qata'uhu a'da'a wa ja'aluhu fi aibatin, suka yi gunduwa gunduwa da shi, suka sanya shi cikin salka. Gunduwa gunduwa da suka sanya tsaye cikin salka. Fa wada'uhu fi rakiyatin, suka jefa shi a wata tsohuwar rijiya. Kuna ji jama'a? Laysa fiha ma'un, ba ruwa a rijiyar. Fa akhadha khaliluha, fa ukhidha khaliluha, sai aka kama shi wannan abokin zaman da ta kawo. Fa atarafa, sai yayi furuci, ya amince da laifinsa. Thumma atarafa albaquna, sannan sauran ma suka yi furuci, suka yadda. Fakataba Ya'la, wa huwa yawma idhin amiru bi sha'nihim, sai Ya'la ya rubuta takarda, a wannan lokaci shine gwamnan su. Ya rubuta takarda ila Umar radiyallahu anhu, zuwa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Fakataba Umar bi qatlihim jami'an. Umar radiyallahu anhu ya rubuta takarda, ya ce ka kashe su gaba ɗaya. Shine dalilin wannan hadisin cewa da mutanen Yaman ko Asar za su haɗu su kashe mutum ɗaya, da na kashe su gaba ɗaya. Saboda haka mutane da yawa su kashe mutum, in dai tamala'u, in dai sun taru sun yi, in bugu ne bugu iri ɗaya, in harbi ne harbi iri ɗaya, banda wanda ya yi harbi da abin da baya kisa, banda wanda ya yi duka da abin da baya kisa. Wannan ana duka, ana duka, ana duka, ana duka da me? Da bulala da bata kisa. Da wani ya zo kawai sai harbe mutumin. Dukkansu suka haɗu suka yi kisan, amma wanda za a kashe shine wanda ya harbe shi. Ina fata ana ganewa. Amma idan aikinsu ya yi iri ɗaya, hiya tamala'a, to duk za a kashe su. Ina fata muna tare. Haka mutumin da wani mutum yana gudun tsira, yana gudun tsira, ga wani mutum a bayansa da wuka. Kai, wallahi na ga irin wannan. Kai, ban taba ganin irin haka ba a cikin garin nan. Wallahi a wata anguwa, da wuka a zare, yana bin sa a guje, gudu iya gudu, mai tsira ma gudu iya tsira, wallahi tallahi. To da za a ce sai a samu wani sai ya riƙe wancan din. Idan ya riƙe shi, wannan ya cin masa ya kashe shi, tare za a kashe su. Ko ya tatale shi ya faɗi, wannan ya zo ya same shi. Amma aka ce riƙewar da Idan da bai riƙe shi ba, ba zai iske shi ba. Ai haka suka rubuta. Duk abin da inda bai yi hakan ba, da wancan ya tsira. To sai ya zo ya yi masa wannan, sai ya cin masa, sai ya kashe shi. To da mai kisan da mai taimakawa duk za a kashe su. Muna tare? To muna fata Allah taimake mu. Dan adam duk daraja ce da ɗaukaka, ana kiyaye jininsa. Allah ya taimake mu. Na'am.
Don mai sihiri ko ya tuba za a kashe.
Eh, haka yake.
Wanda ya taɓa sihiri da boka kaɗai da gobe.
To tambayar ka ta zama waccan ɗin ka gamsu? Ta farkon ka gamsu cewa mai sihiri ko ya tuba a kashe shi? Ka gane? Wannan haka yake a rubuce a babin ridda. Duk wanda ya sihiri a kashe shi. Sannan bokanci da sihiri ɗaya ne, nan kuma tambaya ce wata daban. Suna haɗuwa suna rabuwa. Suna haɗuwa suna rabuwa, ya danganta da irin yadda aka yi. A wurin ta'arifin bokanci da arrafu, shin mai ƙoƙarin gano abin da Allah zai yi gobe ne? Ko mai ƙoƙarin leƙo abin da ya wuce, ɓarawo ya saci kaya ce zai gano shi? Shin yana zana ƙasa ne ko kuma da carbi yake yi? Ya danganta. Malaman tauhidi ba abin da suka rage. Akwai littafin Aqidatu Tauhid na Fadilatu Sheikh Al-Fawzan Al-Fawzan rahimahullah, yayi bayani dalla dalla akan bokanci, sihiri, arrafu da sauransu. Sha'awaza, sha'awaza, ka san sha'awaza? Dabo, dabo, dabo. Kun san dabo ko? Sha'awaza. Duk an yi bayani, kafirci ne. Ka gane? Kuma za mu karanta insha Allah, duk da cewa malam bai kawo babu dalla-dallan sihiri a nan. Kaɗan ya taɓo. Amma sihirin yana da hakika ko ba shi da ita? Akwai shi yana yi yana ci, in baya yi baya ci, me yasa za a yi hukunci a kansa? Insha Allah ta'ala muka samu lokaci za mu ƙara bayani a kai. Akwai wani?
Shi ne sirri da ake magana, wato wanda hukuma ta riga ta kama da suke magana ba a kashe shi, amma wanda ya tuba ba a cimma masa ba a san ya yi sirri.
Ha? To kuma ba a san shi ba, wa zai gane? Ka gane? Ai idan mutum ya yi ridda, ka gane? Ba sihiri ba, ridda. Ai hukumar ce za ta ce a yi masa wa'azi ya tuba, kuma ya tuba a bar shi. Ko ba haka ba ne? To sihiri ba, dan sihiri ba shi da wannan. Amin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.